Masana kimiyya sun fitar da wani gargaɗi game da girman ƙalubalen da ake fuskanta wajen tunkarar ɗumamar yanayi. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole ne zafin duniya ya taƙaita zuwa makin digiri 1.5 a ma'aunin Celsius domin kaucewa shiga mummunan yanayi na ɗumamar duniya. Ya ce akwai buƙatar mutane su canza salon yadda suke rayuwa idan har ana son a cimma haka. Ga dai Alhaji Diyoru Kulbali da ƙarin bayani.
Hotunan tasirin ɗumamar yanayi kenan. Masana kimiyya sun haƙiƙance fiye da a kowane lokaci a baya cewa sauyin yanayi yanzu na sa fari da mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama na ƙara tsananta. Bayan sun shafe makon da ya wuce suna tafka muhawara a Koriya ta Kudu, masu bincike akan sauyin yanayi da wakilan gwamnatoci sun haɗa rahotonsu, wanda ya yi bayanin irin munanan abubuwan da za su biyo baya idan aka samu ƙaruwar ɗumamar yanayin da ta zarta maki 1.5 a ma'aunin Celsius.
Countries need to up
Ƙasashe na buƙatar ƙara tashi tsaye idan ba ma son ƙaruwar ɗumamar yanayin ta zarta maki 1.5 a ma'aunin Celsius.
Idan ba a ɗauki mataki ba, duniya na kan hanyar zarta wannan adadi nan da shekara ta 2030, abinda zai yi barazana ga rayuwar bil'adama a doron ƙasa. Narkewar kankara a arewacin duniya na nufin ruwan teku zai iya ƙaruwa da santimeta 10 idan ɗumamar yanayi ta ƙaru zuwa maki 2 a ma'aunin Celsius. Idan ƙaruwar ta tsaya a maki 1.5, yawan mutanen da ke fuskantar haɗarin ambaliya a duniya zai ragu da miliyan 10. Sai dai wannan shiri ne mai dogon buri da zai ci makudan kuɗaɗe. Rahoton dai ya nuna cewa idan ana son shirin ya yi nasara, sai kowa ya canza salon rayuwarsa, kuma sauyin ya fara nan take.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ana ƙirga ƙuri'u a Kamaru bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadi, wanda shugaba Paul Biya ke neman tsawaita shekarunsa 36 a matsayin shugaban ƙasa. Zaben da ya yi akasarinsa ya gudana lami lafiya, amma jami'an tsaro sun harbe mutum uku har lahira, wanda ake tunanin 'yan aware ne a ɗaya daga cikin yankunan da ke magana da harshen Ingilishi na ƙasar. Ga dai rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Tituna sun kasance fayau, kantuna kuma a rufe yayin da ake zaɓen. Shugaba mai ci Paul Biya yana neman wani wa'adi bayan ya kwashe shekaru 36 yana mulki. Yana takara da mutane bakwai ne.
A matsayinmu na matasa muna kuka sosai saboda muna buƙatar ayyukan yi masu kyau. Muna fatan koma wane ne ya lashe zaɓen al'amura su sauya sosai.
In ji wakilin BBC, an yi zaɓen kusan lami lafiya a birnin Yawunde, to amma a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yamma, rahotanni sun ce 'yan aware sun yi musayar wuta da sojoji don hargitsa zaɓen. To sai dai in ji hukumar zaɓe an kaɗa ƙuri'a a tsanake a sauran yankuna baya ga na masu magana da Ingilishi. Jami'ai ba su mai da martani ba ga zargin magudi da 'yan adawar suka yi.
J'ai reçu du peuple camerounais un mandat clair.
Ƙasa da sa'o'i 24 bayan an kammala zaɓen, tsohon minista wanda a yanzu ya koma adawa, Maurice Kamto, ya yi iƙirarin samun nasara ba tare da ya ba da wata shaida ba. Yayin da ake ci gaba da ƙidaya ƙuri'un, zaman ɗarɗar na ƙaruwa. Majalisar Tsarin Mulki tana da wa'adin kwana 15 na ta bayyana sakamakon zaɓen. Kuma gwamnati ta yi babban gargaɗi.
Any form of challenge.
Ba za a amince da duk wani ƙalubale ba na sakamakon zaɓen wanda ya saɓa wa abin da tsarin mulki ya tanada.
A yanzu jama'a sun karkaɗe kunnuwa suna cikin jiran sakamakon zaɓen.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Turkiyya ta nemi izinin Saudiyya domin shiga cikin ofishin jakadancinta da ke Istanbul bayan ɓacewar ɗan jaridar Saudiyyan a ofishin. Ba a sake jin ɗuriyar Jamal Khashoggi mai sukar gwamnatin Saudiyya ba tun lokacin da ya kai ziyara ofishin jakadancin Saudiyyan a makon da ya gabata. Saudiyya dai ta ce ya bar ofishin kuma ta musanta cewa tana da hannu a ɓacewarsa. An ba da rahoton cewa ƙungiyoyin 'yan bindigar Siriya sun janye manyan makamansu daga filayen daga a wuraren lardin Idlib da ke hannun 'yan tawaye. Kamfanin dillancin labaru na Turkiya ya ce janye manyan makaman ya yi daidai ne da wani shiri na ƙirƙirar yankin tudun mun tsira tsakanin 'yan tawayen da kuma sojojin gwamnatin Siriya. Wani sabon rahoto ya ce matsalar bashi a nahiyar Afirka na ƙara yin muni, inda bashin da ƙasashen waje ke bin gwamnatocin Afirka ya ninka a cikin shekaru 2 da suka gabata.
Ƙungiyar da ake kira Jubilee Debt Campaign mai wayar da kai kan bashi da ke Birtaniya ta ce an ciyo kaso mafi tsoka na basussukan ne daga Bankin Duniya da kuma IMF da ma kuma wasu 'yan kasuwa. Masu rajin kare muhalli sun yi ta nuna irin barnar da roba ke yi akan halittun cikin ruwa. Birane da dama a Birtaniya yanzu na son su hana amfani da matsukin abin sha na roba, kuma 'yan kasuwa da dama na yunkurin ganin hakan ya tabbata domin kare muhalli. Wasu dai na maye gurbin mazukan abin sha na roba zuwa na takarda. To shin wannan ita ce mafita? Ga rahoton Aishatu Musa.
A daidai irin wannan lokacin a bara, Sandra da kuma iyalinta na kallon wasu shirye-shirye a talabijin.
Sai muke tunanin cewar akwai fa abin da za mu iya yi.
Sakamakon haka, Sandra da kuma ƙungiyar abokanta suka yanke shawarar ɗaukar wani babban mataki.
Saboda haka ne muka ce mu je mu yi ƙoƙari mu yi wani abu. Mu je mu samu wasu takardu mu ƙirƙiri abin zuƙar lemo na takarda domin mu rabu da mazuƙin lemon roba da kake gani a warwatsa akan tituna.
Sun kafa wata masana'antar samar da mazuƙin abin sha na takarda na farko da ke aiki a Birtaniya.
Mun soma ne da inji guda ɗaya. Ba mu san yadda za mu yi aikin da shi ba, amma yanzu muna da injina huɗu.
Har yanzu da yawan abin da ake samarwa ba mai yawa ba ne. Waɗannan injinan na samar da mazuƙin abin sha guda miliyan 1 a sati. Kuma yanzu haka ana ƙara samun kastomomi daga otal-otal.
Mun gano cewar mutane suna sane suke neman kada a saka masu mazuƙi a cikin abin shan su, har sai mun faɗa musu cewa mazuƙin na takarda ne. Daga nan sai su amince kuma. Mutane sun damu da amfani da mazuƙin roba.
An samu babban canji game da irin odar da wannan kamfanin yake yi. A yanzu suna saida mazuƙai na takarda fiye da na roba. To amma dole sai dai ya shigo da su daga waje, saboda babu masana'antar da za ta iya samar da adadin da ake buƙata da wuri a nan. Hatta manyan kamfanoni irin su McDonald's yanzu sun koma yin amfani da mazuƙin takarda, yayin da kwastomomi ke son su ji a ransu cewa su ma suna taimakawa wajen kare muhalli.